ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawa sai ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a wannan masallaci da an kai sani yi technical nan Sokoto. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu.
Amin.
A karatunmu da ya gabata mun ajiye ƙarshen suratul Ma'ida. A yau muna na kasa biyar ba shidda ba, shidda yau ko ashe yau biyar na? Ok, yau 5 ga watan Zulhijja 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 5 2026. Muna zama na 96 a wannan sura, zama na 16 a wannan sura, zama na ɗaya. Za mu tashi farkon suratul An'am. Allah ya ce, suka gana mun kare ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗa mana wannan sura mai albarka da godiya da gare shi kai ne Allah da ta a gode masa, da kuma bayyana mana wane ne Ubangiji Allah ta'ala da mallakar da yawa duniya baki ɗaya. Suratul An'am, wannan sura ana kiran da suratul An'am, al-makkiya, ta sauka a Makka. Fil khabar, ya zo a khabar annaha, cewa wannan sura a hadisi nazala jumlatan wahida, ta zo lokaci ɗaya. Wa ma'aha 70,000 malak, tare da ita da mala'ika 70,000 suna rikiya Jibril. Nazalu biha laylan, sun saukar da ita cikin dare. Wa lahum zajalun bit tasbih, suna jin sauti na tasbihi wa tahmid da godiya ga Allah. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuttaba, annabi ya kirayi marubuta, fakatabuha, suka rubuta mai wannan sura, min lailatihim, cikin wannan dare. Wa hiya 165 aw 66 aya, tana da aya 166 ko da biyar. Wa mawdu'uha ar-ra'is, babban jagoran karantarwar ta, at-tauhid, ɗayantar da Allah da bauta. Bayu su yarda da Allah shi kadai ne macancancin bauta, wanda duk ba Allah ba bai cancanci abota ba. Wannan shi babban darasin wannan sura.
Na'am.
Wal adl, kuma cikin sura tana karanta da mu yin adalci ga al'amari. Wan nubuwa, da tabbatar da annabta. Wal mi'ad, kuma tana tabbatar mana ranar haɗuwa, ranar alƙawali, ranar ƙiyama. Duk wannan sura za ta yi mana bayani akai. Wa ibdalil mazahibul mubdilin, kuma wannan sura tana rusa da'awar mazhabobin barna. Dukkan wata aƙida da an ka aza karkatatta, wannan sura na rushe ta.
Na'am.
Kuma wannan sura ma'auni ne a gane aƙida ka ta ƙwaraita ko ba ta da kyau, domin duk aƙida da ba ta Ƙur'ani da hadisi ba ta ƙwaraita ba. Aƙida wadda a ta ƙwarai ita ce aƙida da Ƙur'ani da hadisi ya gina. Wal mulhidina, da mulhidai waɗanda kawa Allah kishiyoyi ko tamka ko su haɗa wasu da Allah. Fi usulubin qawi, kuma tana wannan aiki a cikin usulubi ƙarfa jiddan ƙwarai. Mallace bismillahir rahmanir rahim. Allah ya buɗe wannan sura da basmala kamar yadda farawa ga mafi yawan surorin Qur'ani. Allah ya ce alhamdu wa huwa wasfun bil jamil thabit, siffanta Allah da kyakkyawan abu, lillahi, godiya kyakkyawa ta tabbata ga Allah shi kadai. Wa hal maradu al-i'lam bi dhalika lil iman bihi? Shi hina yiwa wannan ana sanarwa ne ga bayu su gode ma Allah don su yi imani shi, aw sana'un bihi, ko kuma yabo na ga Allah ga abin da yawa bayu na ni'imomi, dan bayu ya cancanci Allah su yi godiya gare dare da rana.
Na'am.
Da kowane irin nau'i da kowace irin gaba tasu ta godiya. Aw huma ihtamalat, ko kuma duka gaba ɗaya wannan suna tabbatar da sanarwar ne bayu su ƙara imani ga Allah, kuma suna tabbatar da yabo ne zuwa ga Allah, duka suna ɗauka. Fa yafiduha salis, na uku ɗin ga yana fa'idar suwa cewa duka da yana ɗauka. Allah ce da godiya ta tabbata ga Allah shi ɗaya, allazi khalaqa samawati wal arda, ubangijin da ya samar da samai da ƙasai duka, da girman sama da abin da ke cikin sama, da girman ƙasa da abin da ke cikinta, duka halittun Allah na. Allah ya ambace su ga bayu saboda ɗan adam suwa abin da irin gani manya.
Na'am.
Mallan ce khassahu ma bi dhikri, Allah ya ambace sama da ƙasa da ambato, li'annahum a'zamul makhluqat, sune girman mafi girman halittu din nazirin daga mai kallo. Allah ya ce waja'ala zulumatu wan nur, Allah ya sanya duniya akwai haske, akwai duhu da haske.
Na'am.
Akwai kahirai, akwai masu imani, akwai masu imani, akwai butulun Allah, akwai gaskiya, akwai ƙarya, akwai shari'a, akwai ɓata. Haka Allah ya kawo wannan duniya don al'umma kowane ya zan jarrabawa ga wani. In an yi duniya imani zalla, duniya ma domin za ka yi kowa mai imani na ba kai da adda imani ba abin da ka yi, ba ka zuwa wa'azi, ba ka zuwa karatu, ba ka zuwa karantarwa, ba ka zuwa shiryarwa, ba ka sulhu, ba ka gyara, ba ka komai, ya ƙare don kowa mai imani na. Kaga babu aiki.
Na'am.
Su ko kahirai inda babu masu imanin da ba a samu mai shiryar da su, mai rabo ya dawo ya gyara. Duk wannan fa'ida babu ita. Amma wani aiki na da Allah ya yi tsara duniyar a ta da shiya, lalle Allah ya yi masana kuma ya yi jahilai don masu ilimi su amfana da jahilai su karanta da suwa.
Na'am.
Su ma jahilai su amfana da malamai su samu ƙaruwa. Kahirai su amfana da masu imani a jayo su a shirya da suwa. Masu imani su amfana da kahirai su je su yi wa'azi su samu lada. Allah ya samu gani. Kullum zulmatu wa nurun fa yadkhulu fihi ma zulmatun, ko wani haske da duhu Allah shi adda abinai. Mallace yana shiga cikin wannan da ake nuhi zulmatul jahal wal kufur, zalin abin nan duhu na zalunci da jahilci da kuma kafirci. Allah ya kawo su a duniya ga sunan, wan nur wal ilm, da haske na ilimi da imani, wal imani imani. Haka wal laili wan nahar, Allah ya yi dare da yini, wa ghairi zalika, da wannan abubuwa da Allah ya yi. Fa jama'u ma dunahu li kasarati asbabiha, Allah ya hada su Kuma bayan juna da yawan dalilai, wani ka samar da wani dalilin, wani kuma ka amfana da wani. Wa haza min dalailil wahdaniyati. Wannan kawai yana nuna mana kaɗaita Allah. Da akwai wani Allah, da wani zai ci shi dare ɗaya kaso, wani ya ce duhu ɗaya kaso, alhaske ɗaya kaso, wani zai ce shiriya ɗaya kaso, wani zai ce a duhu wata ɗaya kaso ga mutane, amma sai a ta rigima. Amma Allah ya tsara ta hiyar da duniya, in dare ya ɗaga yini ya zo, da biyu na sai a samu canji. Don haka tsarin nan da Allah ya ɗora duniya ba mai canza sai shi Allah. Allah ya ɗora mutane su riya, wasu ɓata. Da akwai wani ubangiji wanda ba Allah ba, da sa a samu rigima, su ce shi wallahi bai da batan gaba, kowa ya ɓace, kowa ya shirya, ko kowa ya ɓace, hikimar da ke ciki sai ta ƙare. Allah ce sun wallazi na kafaru, ji yadda Allah ya ƙaga samai da ƙasai da haske da duhu, amma wai an kafirai wa'in su kafirce ma Allah ma alƙiyami hadha dalil, tare tsaye wannan dalili mai nuna girman Allah da kaɗaita Allah, bi rabbihim ya'dilun, suna kaucewa ubangijinsu, suna karkace mu hanyar Allah. Idan ana kiran zuwa su ɗayantar da Allah, su ko suna gudu ga shiriyar Allah. Idan ana kiran zuwa ga bautar Allah, su ko suna gaggawa zuwa ga bautar wani Allah. Allah ya kare mu. Yasubuna gairahu, suna juye da waninsu, bihi, ga wannan hanya, fi ibadati, ga bauta wani su bar Allah. Wakila an ka ce yamiduna anhu, suna karkace mu Allah, ila gairihi, zuwa ga wani Allah. Summa nabbaha, sannan Allah ya faɗakar, ziyaratan li'idahir sabab istihqaqihi, don ƙara muna dalili da buɗewa da lallan da Allah cancanci li ubudiyyatikum, ga cancan da bautar ku, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wa qala, sai Allah ya ce:
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗakar da ɗan adam yadda ya fara halittar ubanmu annabi Adamu alaihi salam, har muka waye gari muka zo a wannan duniya ta kawo gare mu. Allah ya halicci ubanmu daga ƙasa. Idan wannan ya gwada mana asalin ɗan adam daga ƙasa ne, kuma ya daidaita mu, ya suranta mu ga irin yadda ya kasa mu rayu. Amma duk da wannan baiwa, ba mu godiya ga Allah ga irin yadda ya kayan da ya bi da mu ya kama wannan duniya.
Na'am.
Sai muna shakku ga bautar Allah da kuma cewa Allah in an mutu za a tashi. Allah ce huwa allazi khalaqakum min tin. Allah shine wanda ya ƙaga ku daga yunkun ƙasa, bi khalqin abiku Adamu, da halittar ubanmu annabi Adamu alaihi salam, minhu, daga wannan ƙasa. Sun qada ajalan, sannan Allah ya kaddara ma komai ajali.
Na'am.
Duk yanda ka so ko ka ƙi ko baka so ba, akwai ran da za a waye gari baka duniya. Ba baka duniya na ba ka yabo, a babu kai na gaba ɗaya, sama da ƙasa ya bincika baka nan. Duniya ka zan kaman ba aika ba.
Na'am.
Da ni da kai da kowa mu haka wata rana yake. Summa lakum tamtaruna inda intihaihi, sannan wai kuna jayayya da shakku lokacin da ajalinku ya ƙare. Sai ga ɗan adam bai ji kasan zuwa lahira ba. In ya da ya ji ciwon kai ya kama shi, a ce ai London na wani, wani a ce ai Udut special ba ta yi, ai gaba. In ka je ƙasa ce haba mallam, ana aji mutuwan ga wuri da Allah ya kai gaza. Wani ba ma Najeriya ba, London aka kai shi, aka yi duk aikin da aka yi da gawa an ka dawo, saboda ajalin ya yi. Don haka zuwa London ko zuwa wata ƙasa ko Saudi, Germany aka ce mata, da sauran duk inda ake zuwa don buɗin lahiya, aikin manza na ajali ya yi. Duk wanda ka je makabarta ka kalla ga gawaki da iyaka idonka, wanda ya yi shamfura man ya wuce, ya yi mi, ya yi mi, duk abin da aka yi an yi, ba wanda ya ta lahira nan wala da kai ne kowa don ta ci mishi taka da nan zuwa tarunka. Allah ya ce wa ajalin musamma, Allah ya saka mu kowane ajali abin ambato. Ajalin kowa na nan, Kuma sanin ajali nan inda hina wajen Allah.
Na'am.
Allah shi ya san wanda za a mutu ko za a tashi. Wanda ka gaya ma wannan ƙarya ne, dan shi bai san nashi ba. In ya ce ka garin za ka mutu, shi wa yaushe za a yi mutuwa shi ya liba'athikum dum ta da ko summa antum, sannan ku ayyuhal kufar, ya ku kafirai waɗanda ake kira ga ɗayantar da Allah da cewa Allah ɗaya ne, in an mutu za a tashi. Duk da wannan dalilai tamtaruna kuna ja'a ta shakkuna kuna shakku fil ba'th ga tashin kiyama ba'da amalikum bayan aiki da kun kai. Don mi kuna gani annahu cewa dai mi da kuwa annahu ibtada khalaqakum wa man qadara ala ibtida'in wa huwa ala i'adati aqdar. Wanda ya fara da ku da ba kuwa, ashe mai suwa ya ƙarfi iko. Abin ma wuya a ce baka taɓa yi ba, amma wanda ya yi abu ka gani ya ce za a mayar da kaya, ka ce wai ba a mai da kaya, wai habba wani mamaki kai bayan mun kasance izaman balle ya ce ko ga su ne sauran kalmomin suka ji mun zan ƙasa da dugagi a ta da muwa a inna da fi khalqin jadid. Mu abin ba a mai da musa halitta sabuwa. Shin in haka zan ƙasa da dugagi kamin a yi ga bi kake to mun jiya yanzu ka zan ƙasa can da ba haƙashin aka mai da kai mutum. Shi ko wace gaba an ga hau aka mai da kai mutum? Yadda aka samar da kai duniya ba kaya, haka za a mai da kai bayan ba kaya. Wanda ya ce za a tayarwa shi ne wanda ya samar da kai da babu kaya. Da haka babu abin jayayya ga cewa Allah ya ce zai tayar da ɗan adam bayan ya mutu. Allah ka ba mu ƙarfin imani. Allah ya ce,
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma bayu ƙarfin ikon Allah don kasancewa Allah ya ce abota masa. Allah ya ce shine Allah guda a sama kuma shine Allahn ƙasa. Ba Allahn sama daban ba, Allahn ƙasa da sama daban na ƙasa daban ba. A guda ne da sama da ƙasai bakwai da ƙasamai bakwai.
Na'am.
Kuma yana ta da su a cikin aikinsa, kuma yana sane da asirin kowa, kuma ya san aikin kowa da ya aikata. Mai wannan siffa ya kamata bawa ya ji tsoronsa, kada ka saba masa. Allah ka ba mu ikon ganewa. Allah ce huwa Allah, shine Allah almustahiqu lil ibadat, wanda ya cancanci abota mai fis samawati wa fil ard, a sama da ƙasa dukkan Allah shine guda. Ya alamu sirrakum, Allah ya san asirinku, wa jaharakum, da bayananku, ma tusirruna, abin da kuke boyewa, wa ma tajharuna bihi, da abin da kuke bayyanawa, bainakum, tsakaninku, duka Allah ya sanar da shi ya. Wa ya alam ma takasabun, Allah ya san aikin kowa, dukkan aikin da ka aikata mai kyawu ko mara kyawun a sananne ne a wajen Allah. Ta'amaluna abin da aikatawa min khairin wa sharri, abin da aikatawa na alkhairi da sharri a sane yake a wajen Allah. Summa bayyana kufruhum bil ayati Allah ta'ala, sannan Allah yake ƙara bayyana mana kafircewa kafirai ga ayoyin Allah fi iradihim anha bil kulliya, yadda suka ba ayoyin Allah gaba ɗaya bai ba da ma bayyana ishrakihim billahi, bayan Allah ya bayyana musu su da Allah, wa iraduhum an ba'd al ayat at-tauhid, da kau da kansu da suke yi ga sashen ayoyin tauhidi ba su masa bayanin su. Fa qala, sai Allah ya ce,
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana bayu su yi imani su yi aiki, wa'anda ba su imani suka aikata ba wanda ya sha a banza. Allah zai gaya musu maganganu da ayyukan da suka aikatawa na aikacewa ko na magana Ga masu imani suke wajinci. Allah ya ce wa ma ta'tikum ayyuhan nas, duk abin da ke zai muku ku mutane, min ayati rabbihim, na ayoyin ubangijinsu, min alqur'ani, na abin da ka zuwa na ayoyin Allah na qur'ani, ana gaya muku Allah ya ce, illa kanu anha mu'ridin, sai face suna kau da kai ga waɗannan ayoyin Allah, ba wasu aiki da su, ba wasu imani da su ba. Allah ya ce to su ne suka fara kafircewa. Wa qad kazzabu bil haqq, wa qad kazzabu bil haqq, sun ƙaryatar da qur'anin Allah. An gaya musu qur'anin Allah ya ce, lamma ja'ahum, lokacin da qur'ani ya zo suka ƙaryata, suka ƙi aiki da shi, ya suka ce ba sai da qur'anin ba. Allah ta fa sawfa ya'tihim anba'u, da sannu za ya zo musu labarin, ai awaqibu ma kanu bihi yastahzi'una, ƙarshen abin da suka azgiri gare Allah zai ba su labari. Wannan ƙaryatar da ƙur'ani da suke wa da ayoyin Allah da manzannin Allah, kada su cewa a sun sha a banza, a'a, Allah zai gaya musu labari duka abin su aikata. Wa huwa ma yastahiqu bihim min al-uqubat, abin suka cancanta na uquba al-ajila, ta gaggawa, allati qata'at bihal ayatu wa'id, wanda Allah ya suka kakkace ayoyin alƙawacin da Allah ya musu nake ce suka ce ba su wa. Wa naba'u huwa al-khabar al-azim, abin da ake ce mana'u shine wani labari mai girman sha'an, mai girman al'amari. Summa shara'a, sannan Allah ya shiga fi tambihin da faɗakar da mutane, ala wajh tawbihin, akan hanyar kyace, wa bazalan nasiha, da watsa nasiha lahum, ga bayan Allah. Fa qala, sai Allah ya ce:
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu darasi domin ya gaya mana abin da ya faru ga na gabanmu, sun wa Allah tsageranci da taɓa Allah da ƙasa da annabawan Allah, kuma Allah ya share su a duniya suka zama tarihi. Abin da ya samar da su ya ja musu wannan musiba, saba ma Allah. Mu ma mu kya saba ma Allah da ganganci ga ayoyin Allah, kada wannan musiba ta faɗa su su faɗe mu. Allah ya gaya mana labarin Adawa da Samudawa, mutanen Makka, maƙota na ga wuraren da aka faɗi da aka samu da wannan masiba ta Sham. Idan za suna Sham, suna tsallaka gidajen waɗannan mutane. Da haka ya zan darasi ga sun ga abin da ke sun ya faru ga waɗansu su. Shi ne Allah ce alam yarau, e ku matafa waɗanda ke barin Makka su je Sham, e ba ku gani fi asharihim, wajen tahiya ku ila Sham, za ku na Sham wa ghairiha, da wani su, kam ahlakana min qablihim, da yawa al'ummar da ta gabace su muka halaka. Alhamdu ma'ana khabariya, bi ma'ana kasira, mun halaka da yawa min qablin, gabanin su, min qarnin, na aqalun su gabata, ai ummatu min umamin madiya, mun halaka al'ummar su gabata, ƙasa wadda ba mu ba ku ita ba, da ƙarfi da iko da yawa tsawon rai. Samudawa sun fi kowa yanzu ba san mu ne 200 300 aka yi, kuma ana ce sauri kake yanzu kai ɗan 200 akwai shi ma ɗan 100 ma abin kallo na shekara ta 100, kai tsoho ka sha duniya. To ba san mu da shi ko saurayi ko duniya bai fara zama ba ta kwan saurayi na kurciya gare, sannan ga girma kuma ga ƙarfi. Allah ce mun ba su dama, a ɗainahum makanan fil ard, mun ba su tabbatuwa a cikin ƙasa, bil quwwati wasi'a, mun ba su ƙarfi kuma mun ba su yalwa da tsawon rai da dukiya, komai suna da. Malam numakkin lakum, abin da ku al'ummar ga tayi ban ba ku su ba. Mu hadisi ya ce annabi ya ce 60 aw 70, da kawo ta 70 Ko ka yadda ko ka yadda ka fara isbiyari, duk abin da yake ai ta haƙuri da kai na. Kuma ka wuce time inda ya kamata kai ka wuce. Don abokanka in ka tuna mutum nawa ne waɗanda kuka tashi su babu suwa. Idan kun tashi ku 50, yanzu ku kawo 70, cikin 50 ɗin nan da wuya a samu 15, kai wani ma ba a samu 10. Duka sun dahi, amma kai ka kauce ma wannan bugu baka kai ba a yi da kai naka ba. Wannan ya isa kai godiya Allah. Don haka Allah ya ba waɗannan al'umma na jiya yalwar da bai ba mu ba. Fihi iltifatu ala al-ghaiba, a cikin wannan akwai waiwayawa zuwa ga abokin abin daga abokin magana zuwa ga wanda afaki. Allah ce wa arsalna sama'a, mun saukar da sama, ai almadar ruwa alaihim midrara, mun ba su ruwa midrara mutatabi'a masu biye juna, ai musu ruwa da mana wa rani komai ana ɗiba. Amma yanzu mu wani ma ya fara bizne har ya gaji da jira wai saboda mi ruwan tuwon mana kana cikin su kuma su ɗauki. Allah ka shirya da mu. Wa ja'alna al-anhara, kuma mun ba su ƙoramu fadamu wayanda ake noma ɗaukar abinci na marmari, tajri min tahtihim, wayanda ƙoramun ruwa na gangara a cikinsu, ba sai ka yi ban ruwa ba, duk abin da ka sa ruwa ka yawo ta hata masakinihim, ƙarƙashin wurarensu. Amma Allah ya ce suka taɓa Allah, fa ahlakanahum bi dhunubihim, mun halaka waɗannan al'umma da suka gabata saboda zunubansu, ai bi takzibil anbiya, saboda sun katar da annabawan Allah, an kire su zuwa ga bautar Allah, suka ƙi yarda su karɓa kiran annabawan Allah. Dalilin wannan Allah ya halaka su. Da muka halaka su mun bar duniya kwango ba. Allah ya ce wa ansha'ana min ba'dihim aqarnan akharin. Bayan halaka waɗancan suka taɓa Allah, mun ƙaga wasu karnuka na daban a wannan duniya ga ta kawo gare mu yau. Don haka mu ma in mun taɓa Allah, alaƙar mu da su duka ta duka bautar Allah, Allah ya kawo mu, kuma dukkanin mu bayan Allah ne, ba wanda ya wuce wannan. Amma akan saɓon Allah, Allah ya darkake su. Abinda Allah kai mana kayya ma mu yi ja kunna mu ko mu ja kanmu, kada mu wuce wuri ga saba ma Allah. Abinda ya shahe su ya shahe mu. Allah ce mun halakar da su, wa an sha'ana min ba'dihim qarnan akharin, ay aqwamun wal qarnan, mun zo da karnuka bayan karni. Awwal qarnu, abin da ce ma karni, lafzin yudlaqu ala ma'ani adida asira, lafazina da ake nuhi da shi ga ma'anoni da yawa. Wa yadqu ala jama'a, ana cewa qarni al jama'a minan nasu da mutane, samu bi zalika liqitranihim, an ambace su haka nan don gwama ya saka wasu fi mudda ga wata mudda min zaman. Wa minhu qawluhu, da Allah ka cewa khairul quruni, in manzon Allah sai ka cewa dai khairul quruni qarni. Kaga jama'ar da ya rayu da su ne ko ne karni daraja. Wa yadliqu ala al mudda wa zaman, kuma ana nuhi da mudda wani zamani na lokaci, min mi'atin sana, daga shekara 100, au mi'atu wa ashirina, ko shekara 120. Wasu ka ce shi a ƙarni, wasu ka ce shekara 100, au 80 ko shekara 80, au 70 ko shekara 70, au 60 ko shekara 60. A ƙawalin mallace zan tutuka na dai, amma mafi rinjayen magana suna cewa ya ce ƙarni shekara 100. Amma duk da wannan wasu na ganin cewa 80, 70 su ne suka fi ƙarfi ga ƙarni.
Century kenan.
Allah ta'ala ya sa mu gane. Sun bauta fata ila nabi, sannan Allah ya kai warware zuwa ga annabi, fa qala, sai Allah ya ce:
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kauta da annabin sallallahu alaihi wa sallam game da damuwa ga wanda shirya ba ka faɗi gaskiya, wanda kuma an san mai gaskiyar na, amma waɗanda sun san gaskiya suka ce ba su yadda ba, akwai zahi. Amma yanzu irinmu da ƙarya ta yi mana yawa, don ka haɗu magana an ka ce bai yadda ba ka damuwa. Amma mai gaskiyar da al'umma ta da mai gaskiya na Ya faɗi magana wasu kuma gehe su ci ƙarya ne. Don haka sai Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mai masu rubuta shari'a su riƙi wannan Qur'ani. Mara rabo duk abin da za ka kawo mai dalili, idan ba Allah bai kadar shari'a gare bai ganin dalili ne kuma zama shari'a gare shi ba. Allah ce walau nazzalna alaykal kitaban, da mun sauka suwa ma wannan littahi makatuban rubuce fi qidas a cikin takardu, ai alwaraqu takardu, kama aikata da muka bai suke nema, suka ce in annabi misa ba a kawo shi jumlatan wahidan a gane shi dunkule littahi na Muhammadu a koya ma al'umma littahi.
Na'am.
Allah ce ko da mu yi haka nan lamasuhu bi aidihim, suka taba suka gani lalle Qur'ani ne daga wa? Daga Allah. Ablaga min ma ayanuhu, fiye da duk abin suka kai ga gashi suna gani, li'annahu intifa shakki, don in an kawo abu gashi rubuce kan riƙa ka gani an kora shakku. Amma duk da wannan mara rabo laqalan lazina kafaru, suka yi sun ce in haza ai ma haza, wannan ba komai na ba illa sihirun mubin.
Na'am.
Sai sihiri na bayyana ne, ta'annutan don ta'annuti wa inadin da kangara. Don haka mara rabo duk abin da za ka gaya mai a ƙur'anin Allah to shi gane ka zagi ne aka damar shi na aka. Amma mai shiriya ana gaya mai ayar Allah, Allah ya ce ya gamsu. Allah ka samu cikin shiryayyu. Allah ya ce
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Arna sai yanzu ka kaɗa mu annabi tambaya, idan annabin Allah kake me yasa ba a gama ka da mala'ika ba? Tabi ƙofa ƙofa, gida gida. To ga annabin Allah da an ka aiko muku, ga mala'ika kuma kun gani. Allah ce mu ba mu aiko mala'ika, in ta zo to an ƙara al'amari. Da an ce mala'ika ta zo duniya don wa'azi to an ƙara wa'azi na halaka ta to halaka al'umma. Sannan in kan ce sai an aiko mala'ika ya gaya ma za ka yadda. Su na yau da ba mu ga annabin ba, ba mu ga wasu ga annabin ba, ba mu ga wanda ya ga wanda ya ga annabin ba, to mu kuwa za a kawo mana mai yadda. Don haka ana ɗora shiriya yadda al'amarin da ka iya dogewa kullum sahiya.
Na'am, ba aikin ka ba.
Ba yadda ka yi so ba. Idan an ce a biya ma buƙatar kai sai an yi yadda ka so ka yadda. To wa iya wa mutane duniya ne dai. Kana cewa mala'ika shi to ce to na ga mala'ika, ni ba haka son ga mala'ika ba. To a yi mun mala'ika mai yake 900 in ta zo shi to ba ita daga so ba ni mala'ika kowa za shi kama dubara. To mu yanzu ba annabin ba komai, mu za a waza a kawo muna. Da haka Allah yake ɗauke mu annabi damuwa game da waɗannan mutane masu cewa shirye su a gama annabi da mala'ika. Allah ce wannan ba aikinka ba ne. Allah ce wa ƙalu sun ci laula unzila alaihi ya ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam malak. Me ya haɗa ba a haɗa manzon Allah da mala'ika ba? Yusaddiquhu, wanda ka yawo hina gasganta manzon Allah shine annabin Allah.
Na'am.
Allah ce walau anzalna malakan, da mun saukar da mala'ika kama iqtarahu, kama yadda suke nema, falam yu'minu bisa su imani. To ko idan ma kawo mala'ika ba su yi imani ba, laqdi al'amru bi hilaqihim, da al'amari ya kare na halakar da suwa, sun la yanzurun, sannan ba a saurara ma kowa. Da yanzu duniya ma ta tashi da imani addini ma bai kaga gare mu ba. Amma rahama Allah da jinkan Allah, Allah ya ƙyale su. Mai rabon shari'a ya shirya, wanda bai zama shari'a addinin Allah na nan hina ta haka shi ya kawo gare mu. Allah ce sun mala yanzuruna, ba a dakaka masu ayyuhiluna littawbata, ba a jinkata masa ga tuba wanda lokacin da malaka ta mu'azaratin ko ba da wani abin uzuri, ka sunnatin lahi fi man qablihim, wannan ita ce hanyar Allah tun daga gabanin su. Wa min ihlakihim inda wujudul muqtarif, hina daga cikin halaka al'umma lokacin suka nemi abu suka ce ai musu shi. To in wannan abin ya tabbasu ba ai ba, idza lam yu'minu, ba abin da ya rage illa halaka. Allah ya kare mu. Allah ya ce
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah ya gaya musu hayya kuma mala'ikar ba ta da fa'ida, domin an ce a kawo mala'ika, siffar mutum za a bashi.
Na'am.
Duniya ba wurin zama mala'iku na ba da siffarsu.
Na'am.
Ba ta ima mala'ika kuma ta dace zama mala'iku ba. Sannan ɗan adam a yanzu bai iya ganin mala'ika ya zauna lahiya. Don haka ba yadda kake so Allah ka yi ba. Allah ce ko da mala'ika za mu kawo, siffar mutum za mu ɗora masa. Don haka har yanzu dai mutum na. Don haka da mun ba shi wannan kuma da ci da sha da sutura da komai irin na mutane za shi. Don haka ba shi da fa'ida. Shi wannan addini shiriya ce ta Allah. Kai bawa, kai ka riƙo don ya amfane ka, ba kana yi na ba don Allah ya amfana. Balle ka gindira mu Allah sharaɗi sai an yi maka za sannan ka yi imani.
Na'am.
Ba buƙatar Allah ga bayu. Allah ce walau ja'alnahu, da mun sanya shi, ai munazzalu ilaihim, abin da muka sauka suwa zuwa gare shi, mun saka Annabi Muhammad tare da malakan mala'ika, la ja'alnahu, da mun sanya walakum wannan mala'ika, rajulan, mutum, ala suratihi, akan siffa ta mutum, liyatamakkanu min ru'yatihi, dan yanzu suna iya gani ne. Illa quwwata lil basharin ala ru'yatil malak, dan dan adam bai da ƙarfin ganin mala'ika. Walau anzalnahu, da mun an saukar da shi ya waja'alnahu rajulan, kuma mun saka shi mutum, walabasna shubhana, da mun bashi kamar da kuke sawa da tufayin ku da abincin ku, alaihim, akan su, ma yalbisuna, min suka darmawa, ala anfus, akan kawo su, bi an yaqulu ma hadha illa bashar. Kuma lokacin da mun ka kawo mala'ika irin sifan mutum, sai ce ai to ga mutum nan, kaga har yanzu ba ta yi ba. Don haka su sun suka ba su mutum na misalin irin su. Sun masalan nabiya, sannan Allah ya ɗebe damuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa wa'adahum ala ma fa'alihim ala fi'ilihim, Allah ya musu kace ga aikin da suka yi. Sai Allah ya ce:
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mu annabinsa sallallahu alaihi wasallam wannan da'awa ta annabawan Allah da maganganun da ake faɗi ga maƙiyan Allah ga annabawan Allah, ya Muhammad, ba gare ka faru ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duka annabawan Allah sun fuskanci wannan tambayoyin da waɗannan maganganun da wannan ɓatanci. Don haka ba abu ne faru gare ka ba. Wannan yana ɗebe damuwarka in ka ji an ce hanyar da ka bi ba kai ɗaya ka sha wannan wahala ba, sai ka ga cewa rashin yin aiki ne ko baka da kayan aiki ko a'a, komi kana da na aiki. Amma dai ita ce sunna ga duk wani maƙiyin addini, in aka gaya mai Allah sai ya kama tambayoyin da ba su da fa'ida. Allah ya ga cewa wala qad stuzia bi rusulin min qablika, irin waɗannan maganganun izgili da ake yi zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka aka wa manzon su gabace ka. Menene hanyar da manzon suka gabata? Sabaru, haƙuri suka yi ala istihza'i, akan wannan izgili. Menene magani? Kai ma ka yi wannan haƙurin. Wa haqqa bil ladina sakhiru, Allah ce mun sauka suwa ga wa'anda suka yi izgili, minhum, ga daga cikin su, ma kanu bi yastahzi'un, abin suka zama suna izgili gare, wa huwa al'azabun, Allah ya sauka da azaba gare su. Kazalika yuhiqqu bi man istihza'a bika, haka azaba ta cancanta ga masu yi ma wannan izgilin na yau. Su ma ba su ne faru ba, yadda muka halaka na jiya akan izgili, idan ba su bari ba na yanzu za mu halaka su. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma waɗanda a tare da shi, kahiran da ake gayawa su karɓi shari'a sun iya. Allah ce halaka al'umma mun yi ta da yawa, amma wanda ke son ya gane duniya a yadda take, ga duk wani maɓannaci ya kwashe da Allah ya bar zaman gida a yi yawo don aka samu karatu. Ku yawata a cikin gada, Kalli wuraren Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Salihu alaihi salam da sauran mutane daban-daban da suka taɓa Allah. Wasu na kusa gare ku, wasu ba nisa ƙwarai gare ku. Ku yawata cikin ƙasa ku gani me ya faru. Allah ce kullum ka gaya musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, siru fil ard, ku zagaya a cikin ƙasa ku ƙaru ilimi, sun manzuru kuma ku yi bincike na ƙwarai, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaitar da manzanni ya ƙare. Ay mukazzibin rusula, masu ƙaitar da manzannin Allah, min ihlaki min halaka da su bil azabi, an halaka da su da azaba. Me yasa amfanin yawo? Da ta'tabiru, don ku samu abin lura gare ku. Lallai duk dama da ka ganin kana da, duk shirin da kake ganin kayi, duk ƙarfinka, duk dubarunka, kana iske wata duniya an yi wadda ta hika duk wannan abin da ka yi, kuma ya zan tarihi, Allah ya mamaki ya mamaye su. Allah ka ba mu ikon imani da miƙa wuya zuwa ga Allah da aiki da abin da Allah ka so. Da yake mun ci inda an ɗan gaba, za mu aje wannan karatu, kuma insha Allahu za mu kai sai bayan sallah in lokaci yayi za a sanarwa sannan za mu fara da izinin Allah. Abin da ka faɗi sawaba, Ubangiji Allah ta'ala ka ba mu lada akai. Kurakurai da muka tabka tun daga farko har ƙarshe, Allah ka yahe mana gabaki ɗaya. Wannan haɗuwa tamu, Allah ka lullunka mana alkhairan da ke ciki. Allah ka ba mu alkhairan da ke ciki, kuma ya tsare maka kowane irin sharri. Duk wani mai buƙata cikin mu, ƙanana da manya, Allah shi biya mana. Wannan wata kuma, kamar da muka sani, wata na yana da matsayi a wajen Allah da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin falalar da Allah ya ba wannan wata shine Allah ya rantsuwa da shiya. Ina da kyau al'ummar musulmi ga baki ɗaya mai shiri da tanadi da ayyukan da ya dace da falalar da ake buƙata, da zarar damƙe dama ta da Allah ya gwada mana, babu tabbacin muna ganin baɗi. Don haka waɗan in kaga Allah ya gwada ma, ya amfani ka ribatu da abin da Allah ya baka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, waɗannan kwanuka 10 da muke ciki suna da tsare da girma a wajen Allah. Na farko dai, Ubangiji Allah ta'ala da kai ne ya yi rantsuwa a cikin waɗannan kwanuka, yake cewa wal fajr wal layalil ashar. Fasarar malamai duk ta tafi akan cewa waɗannan kwanuka 10 suna Allah ya wa rantsuwa. Su kuma malamai suna cewa idan Allah ya rantse da abu, yana nuna cewa muhimmancin wannan abu ga al'umma. Ka gane ko ba ka gane ba, yana tasiri da rayuwa. To Allah da kai ne ya rantse da abu, ya nuna cewa daraja ga wannan. Sannan kamar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce babu aikin dan adam zai aikatawa na ibada mafi soyuwa a wajen Allah kamar ibada cikin waɗannan kwana 10. Sahabbai sun tambayi Annabi suka ce, hada jihadi fi sabilillah? Annabi ce, hada jihadi fi sabilillah, sai face wanda ya fita da dukiya tai da dabba tai ta hawa ta yaƙi da duk komai nashi da guzuri ne, ya je da hadi bai dawo da komai ba, shi dai an daidai da wanda ya ibada cikin wannan wata. A waɗannan kwanuka mafificin ibada da Annabi ya ambata aka yi, aka son a yi, shine yawan azkar. Kuma azkar nan Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wallahi alhamd. Babu laifi dan kai wasu, amma waɗannan suna daga cikin afdal waɗanda suka fi a buƙata ana yi. Sannan kuma a yawaita sada zumunta da sadaka ga 'yan uwa da taimaka ma gajiyayyu da kuma dukkan wasu ayyukan alkhairi da ake yi da addu'o'i da azumma, musamman azumin da aka yi na 9 ga wannan wata, azumin Arfa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce azumi cikin wannan kwana 10 na tara ga wata, idan kai shi yana daidai, ana karkare ma zunuban shekara ta gabata da mai zuwa. Wannan ba ƙaramin alheri na ba, wanda muke rage ɗan lodin da muka ɗiba da yawa. Sannan cikin wannan wata ana layya. Ita wannan layya kuma tana da ƙa'idoji da yawa da ya kamata a kiyaye. Na farko dai, a yi wannan layya don Allah, a yi da dukiya kuma ta halal, kuma a tsare ƙa'idodin da shari'a ta ce. Kada a yi da mai ido ɗaya ko gurguwa mara maƙahar. Haka kan abin nan, kada a yi da wanda ba ta da mai ta face don tsufa ko kuma rashin kiwo. Haka kuma ba a yi da mai rashin lahiya bayyananne.
Sannan akwai kula da shekaru, su ma shekaru abin kula na gare shi. Da yawan wasu suna ƙoƙarin su yi shi dai sa Malikiya, Allah shi musu rahama, sun ce sai ya kai shekara 3 cikin ta huɗu. Wannan Allah ya yi Malikiya rahama, amma nassin hadisi ya tabbatar da shekara 2 cikin ta uku, ko da wata guda na yana layya. Shi ma raƙumi shekara 4 suka ce, shi ya tabbatar da raƙumi za ka laye shi ya kai shekara 4. Tunkiya ko rago shi ittifaƙi malamai babu saɓani, idan yana lahiyayye daga wata 6 zuwa 7 zuwa sama shi na isa layya. Amma ita akuya su ta shekara guda ta shiga cikin ta biyu sannan ta layya. Wannan duk yana da cikin abin da ya kamata a kiyaye.
Sosai.
Kuma in an ce layya, a fita da kabarbari, a dawo da kabarbari ran idi, sannan a yanka ta. In ka son samu naka yanka ta da kanka, ko kuma ka ba wani jibince ta wanda ka da shi, amma son samu ka yanka ba laifi ka ba wani yanka. Sannan wannan naman da ake yankawa kana da fuska guda uku. Na farko, kana ci a ƙasa uku, ka ci kai da kanka da iyalinka, sannan kuma ka raba ga maƙota da 'yan uwa, sannan kai sadaka ga talakawa da sauran mutane. Duk ko da kai yayi daidai. In ma guda kai ba kai ba, amma dai ka aje maka kama ka ruhi na ga maƙota na kallo. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sannan kuma har yanzu wannan layyar da muke gabatarwa, akwai buƙata da ake yi ta fatun layya ga ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Duk shekara muna yawon wurare daban-daban ana wannan sanarwa. Alhamdulillahi, al'umma sun ga irin ayyukan da ake da waɗannan kuɗaɗen da ake samu ga wannan fata. A bara Sokoto ita ta yi ta biyu, duk da bara ɗaya mun yi na ɗaya, amma bara sai zama kai na biyu. To muna son al'umma su ƙara ba mu dama, Allah ya sa kuma bana mu yi na ɗaya.
Amin.
Al'umma irin goyon bayan da suka samu ko suna ganin abin da ake yi. Sharrin sadaka kana ba su haka abin da ake ba, amma in kana ganin aikin da ake yi, samar da wannan jami'a ba ƙaramin alheri na ba ga dukkan musulman ƙasar ga. Kahirai abokan zaman mu na ƙasa, abokan zaman mu na tare ba, suna gina, suna da jami'o'i na addininsu masu zaman kai na addininsu. Ka san ko ɗanka da ya samu admission jaka sai an koya mai wani aiki, amma suna da jami'a ba guda ba biyu ba, amma dukkan ɓangarorin addini na Najeriya ba ki ɗaya babu wata ɓangare guda mai jami'a kanta. Yanzu na aka fara hamasa samun wannan jami'a ta sa ko wasu suna ana yankuri su ma za su su jami'a. Alhamdulillah, kaga an kai wannan dai alheri na da kuɗin wannan fata aka yansu. Ga ɗaukar Munara TV da ake yi da Sunna TV, wanda kullum darussa na iska mutum har gidajensa, shina ganin malamai kala-kala, da biyan kuɗin wannan tauraron ɗan adam da kuɗin wannan fata aka yi ne. Wannan da wasu kuɗi na da haka basuwa can da ana wannan watsa da fata ɗin gaban ga wani ma ya fara da sai abin da aka yi da an ƙara shi dai a baka kamai nama ne, amma Allah ya sa ana wani aiki da shi. Al'umma wasu sun buɗe makarantun ne da masallatayye da wasu ƙungiyoyi da wasu ɗaiɗaikun mutane sun yi wannan kishi, suna ƙoƙarin su ma su sai su ma suna baɗa fatan layya. Amma abin da muke cewa ba su ba mun ci haramun ba ne, amma dai mu an ga aikin da aka yi. Su ko galibi inda an ka tona an ka faɗi a tara a canye, kaga babu fa'ida. Amma a yi ta abin da amfanin da aiki zai bi zai jiddada hina nan, ko ba kanan ba nan ba, al'umma sun amfana da wannan abin. A yi asashe don yau da kakanninmu sun fara wannan tara fata da irin wannan salo, kuma al'umma suka ba da goyon baya, da yanzu muka san iyakar gine-gine da alkhairan da aka gina ƙasar nan ba. Ashe kaga an banza da dukiya ga banza.
Alaikum salam.
Don haka ga muna ƙara ƙoƙon bara ga duk wanda Allah ya ba iko da ya taimaka fi sabilillah da wannan fata, da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ayyukan mu baki ɗaya, shi ba mu ikon yi don sa da neman dasa, shi gafarta mana kurakuran mu.
Ana
Abinda muka ambata tun daga farkon karatu wanda ya dace da shari'a, taimakon Allah ne, wanda ya zo da kuskure, kasa ta dan adam, Allah shi ya mu daga baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.